Jam'iyyar APC ta yi tir da Allah wadai kan yunkurin da 'yan majalisar dokokin jihar Rivers ke yi na tsige gwamnan jihar Siminalayi Fubara, inda ta ce wannan mataki na iya maido da hannun agogo baya wajen sake kawo sabon rikici a jihar.
A jam'iyyance ba ma goyon bayan abin da yake faruwa a jihar Rivers ne wannan abu, kuma jam'iyyar a jihar Rivers ta nuna rashin jin daɗinta kuma tana ɗaukan mataki a kai. Ba abin da ya haɗa mu da ministan babban birnin tarayya, don ba ɗan jam'iyyar mu ba ne.
Batun rabuwa tsakanin Kwankwaso da gwamna Abba na sake tabbata bayan da aka jiyo wasu kalamai na sake fita kan yadda Kwankwason ke yin amfani da duk wani ƙarfinsa wajen dakushe gwamnatin Abba bayan dashen da ya masa na mukamai. Ga dai taɓa kalashe.
A gaban ku mai girma Kwankwaso yake cewa Abba ne kawai dan amana. Dukkan wanda suke tare da shi ya ce ba su da amana. Yasa da yawa suka yi mamaki. To alhamdulillah, yanzu dai abubuwan da da mutane ba su gane ba, su gani ba, yanzu gashi ya faru akan Abban da shi. Amma dai makomar siyasa a Kano, haka yan siyasa sun rabu da shi, an bar shi da waɗanda sababbin 'yan siyasa ne wanda ba san inda lagon siyasa yake ba.
Amma ni bana murna shigowarsa, domin ni a kafa gwamnatin na zama ɗan tawaye a gwamnatin akan ta sauka daga kan tsari. Aiki na ne shekaran mu ɗaya da shi na fara adawa da shi, sai da na shekara 7 ina adawa da shi.
Shi fa jagoran nan bai face shi ba zai koma APC ba. Babu inda ya magana ya ce shi ba zai koma APC ba. Farashinsa ne bai kai ba. Farashinsa domin ya bada farashinsa, to farashin ne bai kai ba.
Saboda lokacin da aka rantsar da shi a matsayin gwamna na jihar Kano, to ya fita daga maganar alfarma ta Kwankwaso, ya fita daga maganar alfarma ta wani ɗan NPP ko waye ko malami, ya fita daga wani alfarma. To lokacin nan kuma ya shiga cikin tarko na Ubangiji, saboda ya rantse akan zai yi gaskiya, zai riƙe kowa a jihar Kano.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Jam'iyyar APC a jihar Rivers ta yi tir da Allah wadai kan yunkurin da 'yan majalisar dokokin jihar suka fara na tsige gwamnan jihar Siminalayi Fubara, bayan da majalisar ta ce ta karɓi koke da ke neman a fara shirin tsige shi daga mukaminsa. A cikin wata sanarwa da jam'iyyar APC ta fitar, ta bayyana cewar duk da tana girmama 'yancin da kundin tsarin mulki ya baiwa 'yan majalisar dokoki, amma ba za ta goyi bayan duk wani yunkuri da zai kai ga tsige gwamnan jihar ba. Jam'iyyar APC ta bayyana cewar irin wannan mataki na iya jefa Rivers cikin wani sabon rikicin siyasa tare da haddasa rashin kwanciyar hankali da zai shafi rayuwar al'umma da harkokin mulki a jihar. Tun a ranar Alhamis ne dai Majalisar Dokokin Jihar ta Rivers ta kaddamar da yunkurin tsige gwamna Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa Ngozi Odu, bisa zargin aikata laifukan da suka saba wa ka'idojin aiki da tanade-tanaden kundin tsarin mulkin ƙasa. Majalisar ta ce ta bi matakan da doka ta tanada wajen karɓar koken tare da fara shirye-shiryen bincike domin tantance hancin zarge-zargen da ake yi wa gwamna da mataimakiyarsa. Jam'iyyar ta yi kira ga mambobin majalisar dokokin jihar da su yi hattara tare da kaucewa duk wani mataki da zai ƙara rura wutar rikicin siyasa a jihar, musamman a wannan lokaci mai cike da ƙalubale.
Wannan lamari ne na jam'iyyar APC reshen jihar Rivers, ba batu ba ne na ƙasa. Amma duk da haka, a matsayinmu na uwar jam'iyya a ƙasa, abu ne wanda ya shafe mu kuma ana duba wannan batu. Amma tuni ita jam'iyyar a jiha, reshen jiha, sun riga sun ba da sanarwa wanda suke nuna rashin jin daɗin su game da matakin, sun kuma nuna ba su yarda da wannan yunkuri da 'yan majalisan wanda yake mafi rinjaye, mafi yawan su 'yan jam'iyyar APC ne.
Jam'iyyar a jiha ta nuna rashin jin daɗinta, kuma tana ƙoƙari ta ga cewa an daidaita wannan lamari ba tare da an kai ruwa a rana ba.
To amma ana ganin cewar waɗanda suka fito da wannan yunkuri kamar makusantan ministan babban birnin tarayya Abuja ne, Nyesom Wike, watakila ma suna karɓar umarni ne daga gare shi. Wannan ba zai iya zama ƙalubale ba, musamman ga yadda ake tafiyar da jam'iyyar a jihar, kasancewar shi gwamna Fubara yanzu ɗan jam'iyyar APC ne?
Mu a jam'iyyance ba mu ji daɗin abin ba, kuma ba ma goyon bayansa. Tuni har ɓangaren jam'iyyar na jiha ya bayyana a rashin jin daɗinsa, kuma yana ƙoƙarin ganin cewa an yi maganin wannan lamarin. Shi ministan babban birnin tarayyar Abuja ai ba ɗan jam'iyyar mu bane. Saboda haka mu ba mu da ta cewa a game da wannan abu. Idan har akwai wani abu, shi za a tuntuɓa a ji ta bakinsa.
To amma wasu suna ganin cewar wannan sato kasa katsin, matuƙar ba a tsaya tsayin daka ba, za ta iya shafar ita jam'iyyar, musamman a nan gaba wasu jihohin ma watakila za su iya shiga irin wannan matsala.
A jam'iyyance ba ma goyon bayan abin da yake faruwa. A jam'iyyance ba ma goyon bayan abin da yake faruwa. Saboda haka idan ba irin wannan fitina ce ta kunno kai a wata jihar ba, ai kaga ba za a ce muna yin wani abu domin mu tunkari matsalar ba. A jihar Rivers ne wannan abu, kuma jam'iyyar a jihar Rivers ta nuna rashin jin daɗinta kuma tana ɗaukan mataki a kai.
To amma mun ga yadda aka fara takun saka tsakanin shi sakataren jam'iyyar APC na ƙasa da kuma shi ministan babban birnin tarayya Abuja, wanda har ma ake ganin cewar shi minista yana zargin ko ana ƙoƙarin a baiwa shi Fubara tikitin sabuzarce, kuma wanda baya daga cikin abin da shi yake muradi a matsayinsa na mai gidansa a siyasance. Ya gaskiya wannan lamari?
Na ce maka shi fa ministan babban birnin tarayya ba ɗan jam'iyyar APC ba ne. Kuma ni ina magana ne a matsayina na daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC. Ba abin da ya haɗa mu da ministan babban birnin tarayya don ba ɗan jam'iyyar mu ba ne. Kamata idan aka same shi sai a ji ta bakinsa akan wannan zargi da kuke yi na cewa yana taka rawa a wannan. Idan shi Fubara, gwamnan jihar Rivers, wanda yake ɗan jam'iyyar mu ne, idan shi ne ya yi magana, to wannan magana ta shafe mu. Amma shi minista bai da wani abu a cikin jam'iyyar APC, ba za mu yi masa aski a bayan idansa ba.
To amma ranka dai, baka ji lokacin da shi Wike yake magana cewar shi wato sakataren jam'iyyar APC na ƙasa ya daina shiga hurumin abin da ya shafi jihar Rivers saboda shi ba ɗan jihar ba ne?
Baka ji ko mu abin da muka ce masa ba? Abin da nake so shine abin da bai shafe mu, mu ba ma shiga. Idan kuma wani shigo mana shara ba shanu, za mu ba shi ansa. Saboda haka idan ya yi magana wacce ta shafe mu, za mu ba shi ansa. Amma mu ba za mu yi magana wacce ba ta shafe shi ba, domin mun zama mu ma irinsa kenan.
Waɗannan kalamai na daraktan yaɗa labaran jam'iyyar APC na ƙasa, Malam Bala Muhammad, na zuwa ne bayan da a watan da ya gabata ne dai gwamna Fubara ya koma jam'iyyar APC bayan ficewarsa daga jam'iyyar PDP, matakin da ya ƙara rikitar da yanayin siyasar jihar Rivers. Tun bayan zaɓen shekarar 2023 ne dai jihar Rivers ta fada cikin rikicin siyasa sakamakon saɓanin da ya ɓarke tsakanin gwamna Fubara da Nyesom Wike, wanda shine tsohon gwamnan jihar Rivers. Rikicin da har ya kai ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ayyana dokar ta ɓaci da dakatar da gwamnan na tsawon watanni 6 a shekarar da ta gabata. Ko da yake wannan takun sakar da ta kawo matakin da ƙungiyar matasan al'ummar kabilar Ijo ta yi kira ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya sauke ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike daga mukaminsa bisa zargin haddasa rikici a jihar Rivers. Shugaban ƙungiyar Alaye Theophilus ne ya bayyana wannan kira yayin wani jawabi da yi wa manema labarai a birnin Fatakwal, babban birnin jihar Rivers, inda ya bayyana damuwar ƙungiyar kan halin da siyasar jihar ke ciki. Haka zalika ƙungiyar ta yi Allah wadai da yunkurin da 'yan majalisar dokokin jihar suka yi na ƙoƙarin tsige gwamnan, tana mai cewar matakin bai dace da muradan al'ummar jihar ba. Sai da kuma wannan na zuwa ne a lokacin da rikicin siyasa a jihar Kano ke ci gaba da ɗaukar sabon salo bayan da aka bayyana cewar gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shirya tsaf domin komawa jam'iyyar APC bayan raba gari da suka yi da tsohon gwamna Kwankwaso, lamarin da wasu ke ganin cewar a sabga ta siyasa abinda Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya yi akwai saki a ciki. Wannan ta sanya wasu daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar APC ke lale maraba Da wannan mataki na gwamna Abba Kabir Yusuf, duk da bai fito bainar jama'a ya bayyana wannan muradi ba. Sai dai kuma wasu na ganin cewar gashin kumar da Kwankwaso ke yi wa injiniya Abba Kabir Yusuf na daga cikin dalilan da ya sanya zai fice daga tsarin jam'iyyar NNPP zuwa APC. Ga wasu kalamai da Honorable Rabiu Suleiman Bichi ke yi a matsayinsa na tsohon bakonkwashe da ya san Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma injiniya Abba Kabir Yusuf kan alakar da suke da ita a baya.
Za a ƙara samun zaman lafiya a jihar Kano, musamman abin da yake faruwa tsakanin jam'iyyar namu guda biyu, wanda ko da yaushe za ka ga cewa ana rikici tsakanin 'yan jam'iyyar nan, musamman ma ta kace na ce da 'yan baka da kuma sauran masu magana akan siyasa suke yi. Za ga cewa kullum abin yana daɗa kazancewa, zage-zage na rashin mutunci da habaici da rashin kan gado iri-iri. Sannan kuma wani lokacin akan samu hargitsi na siyasa a faɗa har ta kai ga asarori iri-iri daban-daban. Kuma wani lokacin a hana kowace gwamnati ta kawo aikin alheri, musamman kamar yadda kodayaushe gwamnatin NNPP take daƙile gwamnatin APC, musamman ta ƙasa, da kuma aikin da mai girma Abdullahi Umar Ganduje ya yi da yana gwamna. To amma daga baya mai girma gwamna ya gane cewa ashe duk tunzura shi aka yi, musamman 'yan kasuwanmu wanda aka baka rushe musu kayayyaki. To shigowar hakika za ta sa wannan tunani nasa na ci gaba da ya gani abin da Abdullahi Umar Ganduje ya da APC a Kano, a zuwa haɗu gaba ɗaya a ɗora kan abin da aka zai kawo al'ummar Kano ci gaba. A gaban ku mai girma Kwankwaso yake cewa Abba ne kawai ɗan amana. Dukkan wanda suke tare da shi ya ce ba su da amana. Yasa da yawa suka yi mamaki cewa duk yadda suke tare da shi amma ce ba su da amana sai mutum ɗaya. To alhamdulillah, yanzu dai abubuwan da da mutane ba su gane ba, su gani ba, yanzu gashi ya faru akan Abban da shi. Amma dai makomar siyasa a Kano, haka yan siyasa sun rabu da shi, an bar shi da waɗanda sababbin 'yan siyasa ne wanda ba san inda lagon siyasa yake ba.
To Alhaji Rabiu Suleiman Bichi, kana daga cikin waɗanda suka zauna da Kwankwaso a baya, kun yi aiki tare. Ina matsalar take da yanzu ba za ku iya tafiya tare ba?
Hakika mun yi zama da mai girma Kwankwaso a matsayin jagoranmu, kuma mun ƙaunace shi sosai, mun yi masa biyayya ta gaskiya da gaskiya, mun kuma zauna da shi tsakaninmu da Allah, mun komai da shi a matsayin shugabanmu, muna ba shi girmansa, kuma muna yarda da duk abin da ya faɗa mana a wannan lokaci, wanda za mu iya yi kai tsaye mu yi, wanda kuma za mu gyara a matsayin tunda dai ba wanda yake tunda dai kowa yana da irin nasa kuskuren, amma dai mukan daure mu yi wasu abubuwan mu gyara shi tafi daidai. To amma maganar a tafi tare, idan baka manta ba, lokacin da suka samu Allah ba su jagorancin jihar Kano a matsayin gwamna, ai shi Tinubu da kansa ma ya so su tafi tare. An yi zaman nan, ko ka faɗa ma a labaran ku, ya je Paris, ya zo ya je Gamben, ya je ya shiga Bila da yi wannan maganganu da shi. A labaran da muke samu cewa yana so ya dawo din, kuma yana da yan matsaloli da dawowar, yana faɗa matsalolin da yake da su a gyara, kuma suna gaya masa abin da za su iya yi, amma duk da haka yake ganin ba zai tuwa a tafiyan nan ba. Za ka je yana cewa me ake da APC, duk wanda ma ya shiga APC ya mahaukaci ne. To waɗannan maganganun nasu kaga gaba ɗaya duk suna nuna ba tsarin ya toyo a tafiya APC.
Sai da kuma waɗannan kalamai na Rabiu Suleiman Bichi na zuwa ne a lokacin da Honorable Bala Muhammad Gwagwarwa, wanda shi ma kusa ne a fadar gwamnatin Kwankwasiyya a baya, ya ce matakin gwamna Abba Kabir Yusuf da ya ɗauka na ficewa daga APC suna goyon bayansa 100%. Inda ma ya ce shigowar Abba Kabir Yusuf jam'iyyar APC zai canja taswirar siyasar jihar Kano, domin kuwa wani tsari ne na siyasa zai tabbata, wanda hakan na nufin share tarihin siyasar Kwankwaso da Ganduje a jihar Kano.
Dalili na farko shine hauma da mutane suke ta yi, sun kasa ganewa, sun manta akan cewa an zaɓi Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamna na jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, kuma da sala ta mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Amma kuma sun manta akan cewa Abba Kabir Yusuf bai kama aikin gwamna ba sai da aka rantsar da shi da Alkur'ani. Saboda lokacin da aka rantsar da shi a matsayin gwamna na jihar Kano, to ya fita daga maganar alfarma ta Kwankwaso, ya fita daga maganar alfarma ta wani ɗan NPP, ya fita daga maganar alfarma ta wani wanda ya masa ɗan kasuwa ko wani ko waye ko malami, duk ya fita daga wani alfarma. To lokacin nan kuma ya shiga cikin tarko na Ubangiji, saboda ya rantse akan zai yi gaskiya, zai kuma zai riƙe kowa a jihar Kano. To wannan hadarin tana kan Abba, kuma ya zama masa wajibi ya yi tunani na yadda zai fidda Kano, zai fidda kansa.
Ya kwaci kansa daga wajen Ubangiji.
Amma Excellency, wasu suna ganin cewar fitar Abban daga jam'iyyar NNPP zuwa APC ba tare da neman tabbarakin Kwankwaso ba kamar cin amana ne, a matsayin wanda ake ganin cewar shi ya tsaya masa tsayin daka har ta kai ga ya zama gwamnan jihar Kano.
Aliyu, Aliyu, A daina fita, a daina barin Allah. Kar ka riƙa jingina wani abu a jikin wani Allah. Ni a siyasa ta ban taɓa yarda na jingina kai, na jingina al'amari na ga wani Allah. Sila Kwankwaso sila ne na zaman gwamnan Abba. Kwankwaso ne sila ne da na zama kwamishina. Kwankwaso sila ne da na zama ma'ajin jam'iyya na ƙasa.
Amma wasu suna ganin cewa wai dalilan da yasa gwamnan Abba zai fita daga cikin jam'iyyar NNPP ɗin nan yana da alaka da shiga hurumin gudanarwar gwamnati da Kwankwaso yake yi. Ka samu wannan labari ko kuma kana a hangen da kake da shi na siyasa ka fahimci da haka?
Akwai.
Ta yaya kenan?
Yanzu abin da ya faru na local government na wani kamfani na gwamnati wanda mai girma gwamna ya ce bai sani ba, daidai ne. Shi zai accounting ɗin al'amura a gaban Ubangiji, ba a gaban wani zai accounting ba. Kuma babu inda Allah zai ɗaga masa kafa ya ce sanda na baka jagorancin al'umman jihar Kano da wa kai biyayya? Zai je ce yayi biyayya ga wani ne. Kuma a tsare-tsaren da ake ciki a yanzu da yanzu abubuwan yadda suka tawo, in ka ga yadda abubuwan suke tafiya a Kano, ai kaga yanzu an so mu samun sauye-sauye, an so mu samun canji, kowa so ma haɗa kafarsa. To amma in ka koma baya baya, da yawan gaskiya ko waɗanda yake ba da umarni a ba a yi ya kawo
Shi misali gwamna ya ba da umarni amma ba a yi ba?
Ba a yi ba.
Sai dai a karɓi umarni daga wajen wa kenan?
Daga wajen wanda suke ganin kamar shine jagora. Abin haka yake faruwa, kuma wannan mistake ne. Kano ba ta kowa bace, Kano ta mu ce, Kano ta dukkanin mu, Kano ta mu ce, ba ta wani bace.
Wasu suna ganin cewar fitar rabuwar Kwankwaso da Abba wata rigima ce ta siyasa da za ta ƙara ɓullo wa Injiniya Abba Kabir Yusuf, saboda zai je APC ya haɗu da Zai haɗu da abokin hamayyar Kwankwaso, Dr.
Ba wata rigima.
Abdullahi Umar Ganduje.
Ba wata
Zai haɗu da Sanata Barau da Abdullahi Abbas da makamantansu waɗanda ake ganin cewa an yi hamayya ta siyasa.
Ina gaya maka- ina gaya Ina gaya maka Aliyu, kar ma ka ɓata lokacin ka, ba wata rigima.
Me yasa ka ce ba wata rigima?
Abin da sa ba wata rigima, na ce ma wata rigima, yau idan Abba Kabir ya shigo cikin jam'iyyar APC, shine jagora, shine leader.
A yau ɗin nan?
A yau ɗin nan.
Haka kundin tsarin APC ya tsara.
Haka tsarin yake, haka yake, kuma babu wanda isa ya ɗan kafa ya ce wannan abin ba haka zai yi ba. Kowane ne, Abba shine shugabansa, shine jagoransa, shine leadersa.
Wasu na ganin shigar Abba APC kamar ritaya ce za ta iya wai tabbata a siyasance ga Kwankwaso da Ganduje a matsayinsu waɗanda ake ganin cewar sun daɗe suna shan sharafin siyasa a
Babu wani ritaya. Idan sun riƙe darajarsu da mutuncin su, su ne za su bisa matsayin iyaye. Ba duk mutumin da ba shi da wani wanda zai zo ya zauna ya bashi ya gaya masa, to ba mutum ba ne.
Honorable Bala Muhammad Gwagwarwa kenan, tsohon ma'ajin jam'iyyar APC na ƙasa. Sai dai kuma daga cikin waɗanda suke ganin gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi farar dabara dangane da wannan mataki, sun ci gaba da fito da wasu ɓoyayyun lamura. Cikin wata tattaunawa da na yi da barista Muhi Magaji Rimin Gado, ya ce farashin da aka yi wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwason ne bai yi masa ba, shi ya sa ma iya bara'a dangane da goyon bayan Injiniya Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC. Amma a hakikanin gaskiya Kwankwason shine ya fara buɗe babin ƙoƙarin komawa jam'iyyar APC.
Shi fa jagoran nan bai face shi ba zai koma APC ba. Babu inda ya magana ya ce shi ba zai koma APC ba. Farashinsa ne bai kai ba. Farashinsa, domin ya ba da farashinsa, to farashin ne bai kai ba.
Misali farashin da za a yi na yarjejeniyar shigarsa jam'iyyar APC.
Yawwa, shi ne bai kai ba.
To shi kuma gwamna Abba kenan farashin da aka bashi ya yi daidai, shi sa yake buƙatar
Ai farashin Abba bai wuce na takarar ba ai, ko da platform da na magoya bayansa. Shi ko farashin sa na takarar shugaban kasa ce ko vice president, to ko da farashinsa. To an zo gaba ko babu komai. Ni a fahimta ta, mutum ya fito ya zagi gwamnatin da ya mata, ya sa mata shugaban gwamnati, ya sa mata deputy governor, ya sa mata kwamishinoni, ya sa mata chief of staff, ya sa mata head of service, ya sa mata shugaban majalisa, ya sa mata 'yan majalisu. Wannan gwamnatin ka fito ka ce ai gwamnatin banza ce a ciki, kuma kana da ɗa biological son ɗinka a ciki. Ha ba Alhaji, mu faɗin magana wa ne a wajen ta ba wa ba ne. With all due respect, wannan magana da nake faɗa shine ya kamata shugabanni su san irin maganganun da za su rinka faɗi. To yanzu misali ka zo ka ce an ci amana, to amana wa aka ci?
Ya wai suna ganin cewa mutanen da aka ɗebo aka tafi lokaci guda kawai a ce za a rabu da su a koma
Su waye mutanen? Ba wanda aka yar.
Yan Kwankwasiya din.
Su waye yan Kwankwasiya? Me Kwankwasiyar? Me aqidar ta?
Ba ana ganin cewar shi jagora shine mutum.
Eh, to in ka ce shi kadai, in ka ce to ai kaga wannan an tashi kuma da tsarin siyasa, an koma wani tsarin. In ka ɗauko constitution ɗin ƙasar nan, ai yayi hani da irin waɗannan tsarin ba.
Ai political association ne, kuma freedom take da shi. Daga ran da aka ce babu freedom of politics, to a lokacin kuma ka kare tsarin siyasa ne. Yanzu ka bar ni yanzu misali, zan iya zuwa interpretation ba a kotu for this. Wani mutumin ya tafi wata jam'iyya wanda constitution ya bashi guarantee, ko ɗanka ne yanzu sai aka yaya, sai aka ce yau a Najeriya nan an taɓa yi a Kwara State, Bukola Saraki, ko ba a yi bane? A to ka ce wai shikenan a tsarin nan. To yanzu mu zo mu ɗauko, in ka ce yanzu misali, na ga kalaman da jagora ya wanda ni ma zan ba da shawara, ya kamata a ce akalla shugaban zai magana ya rinka kallon maganganun da zai ba a zo gaba da yawa.
Akwai wata Ba ta kamata ba.
Yanzu na ga yi posting cewar wai ba shakka mutanen nan sun ja kaya, kuma in kun gamu da su, su ce mana a gaya musu su je su zo su kawo su tuna da wanda suka yi wahala da su. Kafin Abba ya gwamnan Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya gwamnan Kano. Su ita tsarin siyasa, wani mutum ya arrogating powers ɗin siyasa ko kuma damar siyasa a karan kansa ba ƙaramin kuskure ba ne, kuma kuskuren da shi ne yake haɗawa kansa da kansa. Bari baka wani misali. Yanzu suna ta maganar cewar an yi butulci. Saboda me? Saboda an ce ku taho a tafi wata jami'a. Ba fashe aka yi fa. Yau da zuwa aka yi aka ce yau Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya fara wace hunting ɗin Injiniya Rabi'u Kwankwaso.
Ya fara ya ƙasa.
Ya fara ya ƙasa, yana cin zarafinsa, yana masa wulakanci, ko yana zagi, ko yana wani abu makamancin haka. To sai in ce to gaskiya ni ma na yarda ba a kyauta ba, kuma an yi mutunci, kuma ni ma zan goyi bayan wannan ci.
Barista Muhyi Magaji Rimin Gado na bayyana hakan gaba ce da ahalin siyasar jam'iyyar APC, musamman waɗanda suka yi imani da Sanata Barau I Jibrin, irin su Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda, shugaban ƙungiyar Arewa Media Group. Ya ce ko da gwamna Abba ya shiga jam'iyyar APC, Sanata Barau ba zai janye daga buƙatar fitowa takarar gwamnan jihar Kano ba.
Abba ba ƙwararren ɗan siyasa ba ne, kuma ƙalubalen da zai gamu da shi, zai gamu da ƙalubalen da ina ganin cewa in ka ce ma ya yi bacci ba zai iya bacci ba, ko da ya sha maganin bacci, saboda matsalar zai gamu da mu a cikin jam'iyyar mu ta APC. Wannan shine magana ta gaskiya, ba da farfa. Zai gamu da su kwamanda, kuma yaƙi da su kwamanda yaƙi ne wanda yake ba shi da ƙarshe. Ina da farko, amma ƙarshen sai mun ga Barau an ba shi takara. Sannan kuma ya gamu da ƙalubale a wajen magoya bayan mai gidansa da suke ganin ya masa butulci. To kaga dan haka kuma ni na tabbata ba shi da ƙwarewar siyasa da zai iya ɗaukan wannan kaya bar. Mutanen da suke tare da shi ba ƙwararrun 'yan siyasa ba ne, mutane ne dai ga sunan makwaɗaita waɗanda suka bi shi. Kuma ina so shaida wa duniya, duk waɗanda suka bi shi, bara ka ga ƙarshen fim ɗin wajen Kwankwaso za su koma, domin Kwankwaso idan aka ce ya koma ADC, to kaga zai fitar da ɗan takararsa. To a nan zai raina kansa, a nan zai raina kuma shayi ruwa ne, a nan zai san cewa shigo-shigo ɗin da aka yi masa, watan daɗin bakin da ake masa, zai ga cewa ba haka ba ne, saboda yanzu ya zo yana tare da Ganduje. Ganduje zai yi munna, to amma kuma ba zai ɗaga wa Ganduje darajar siyasarsa ba, domin dama ba ɗan siyasa ne wanda yake da al'umma a tare da shi ba. Idan ya zama sun riga sun cinye, sun ci gajiyar gangar, irin faɗan ƙarshe ɗin nan ya zo, to ina tabbatar maka cewa zai rabu da magoya baya masu yawan gaske, za su koma wajen mai gidansa, domin ina tabbatar maka ba zai iya ɗaukan nauyinsu ba, kuma ba ƙwararren ɗan siyasa ba ne wannan al'umma za su bi. Wannan shine magana ta gaskiya. Muna sa zuciya da cewa shi kansa Ganduje, haɗin da ike so ya yi tsakanin Abba Gida Gida da kuma Murtala Sule Garo, to mu muna ganin wannan tunaninsu ne. Amma ina gaya maka, duk mutumin da zai rufewa Barau ƙofa a jihar Kano, to za mu fito na fito da shi a siyasa, kowane ne duk girmansa, domin ba siyasa ya fi mu ba, kuma bai fi mu shekaru a siyasa ba, sai dai ya fi mu shekaru haka da kuma riƙe mukamin gwamnati. Ni karan kaina bana maraba da shigowar Abba cikin APC. Haka kuma akwai waɗanda masu kwaɗayi suna ganin zai ba su yanke talauci, to suna munna shigowarsa. Amma ni bana munna shigowarsa, domin ni a kafa gwamnati na zama ɗan tawaye a gwamnatin akan ta sauka daga kan tsari, aiki na ne. Shekaran mu ɗaya da shi na fara adawa da shi, sai da na shekara 7 ina adawa da Shekarau.
Sai dai Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda na bayyana hakan, gefe guda kuwa muka karɓi bakuncin sakataren ƙungiyar AA Zaura tsaya da kafarka, wato dai Ibrahim Mai Shinku ta farkin alkhairi, da ke jan kunnen masu taɓa muhibbar AA Zaura, musamman ma ahalin siyasar gidan Sanata Barau I Jibrin. Mai Shinku ya ƙara tabbatar da cewar AA Zaura yana nan kan bakansa na neman takarar gwamnan jihar Kano.
An ci amanarsa, ya taimaki mutane, ya ba da amana a kai ta inda ya kamata a kai ta domin a ciyo zaɓe, amma wasu alƙalan dakali masu gajeriyar zuciya suka ci amana. To a 2027 da ƙarfin Rabul Izzati mun fito, kuma Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura shi muke fata, shi muke goyawa baya.
Goyon bayan a me kenan kuke goyon bayan sa?
Ya zama gwamnan jihar Kano, domin a hannun Allah kujera take, ba a hannun wani mahaluki ba. Shi
yake raɗe raɗin da ake ta magana cewar gwamna Abba Kabir Yusuf yana shirin shiga jam'iyyar APC.
Shi ya ƙarfafa mana ƙarfin gwiwar Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura zai zama gwamna, domin Abba na Zaura ne, Zaura na Abba ne.
Ta yaya zaka gwamna Abba zai iya sauka ya ba Zaura takara a APC?
Da abin da aka ce Allah yana ba da shi, akwai wani mahaluki da ya isa ya ja da abin da Allah yake yi?
Amma Juma'a da za ta kyau ai tun daga Laraba ake gane ta.
To muna yin AA Zaura, muna fatan ya zama gwamna. In mun samu dama mun ci primary election a bi mu, in Abba ya ci wallahi za mu bi shi. Kuma ina so in ja kunne da gargaɗi, ni bana ba da goron gayyata a faɗan yaƙin siyasa. Kamar yadda na faɗa, wallahi warki ne ni daidai ga kogon kowa. Mutanen gidan Sanata Barau da suke zuwa suke taba alfarma Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, ba ma fatan su daina, domin mu dama yaƙin siyasa mu a filin daga aka same mu, muke jiran duk wanda ya yunkuro kuma ya zaburo a bashi ya kawo, kuma kwaf ɗaya zamu yi wa mutum, kowa ya zami fata fata da siyasa sama tsatsin kata.
Amma wane ne ya fara tsokanar gidan siyasar Sanata Barau ɗin?
Idan an ci mutuncin AA Zaura 2023 an yi shiru, to 2027 su tafarki suna nan. Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya yi magana, ya yi zauranci. Idan mutumin da yake da irin wannan halin na rashin kyawu, na cin amana, na butulci ya faɗa, za a yi masa aski da kwarba. Duk wanda ya tsargu da shi ake. In ka san baka da irin wannan halin, dan me za ka tsargu? To duk wanda ya ɗau rigar da Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya ɗinka ya sawa kansa, to shine. Kuma mu ba ma ba da goron gayyata na faɗan siyasa, mu a cikin sa muke. Duk mutumin da ya ragawa taɓa alfarma AA Zaura, kada Allah ya raga mu a siyasa. Su fito, mu muna filin daga, ba ma fatan mutum ya daina. A to wanda ma yake a gidan gilas ya ce a yi wasan jifa, balle mu da muke da gaskiya. Baka da wani abu da zaka gaya mana mun ci na dukiyar talakawa, ba su zaɓe mu ba, su ba mu rikon dukiyar su ba.
Ibrahim Mai Shinku ta farkin alkhairi kenan, sakataren ƙungiyar AA Zaura tsaya da kafarka na jam'iyyar APC. Wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa Allah subhanahu wata'ala ya sami hutun ƙarshen mako lafiya.